Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Naɗe mishi ta yi sannan ta ce, in ka zo gobe ina son mu yi magana. Wani irin dam ya ji a zuciyar shi amma ya maza ya ce, ina fatan ba shirme za ki faɗa min ba. Dariya ta sannan ta ce, this time around za ka sha mamaki na. Allah ya sa, ya faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Abuja, Nigeria. Kwance take drip a hannunta, banda kuka babu abin da take yi. She cannot believe a ce yanzu wannan cikin da take bala'in so yanzu babu shi. Shigowar Umaiza da flask ɗin ruwa ne ya sa ta rintsa idonta, ko kaɗan ba ta son ganin Umaiza ɗin. Because gabaki ɗaya laifin kanta ta aza. Anti, ɗazu Alhaji ya kira kina bacci, shine na ce na kira miki shine yanzu ko kuma Umaiza ta faɗa. Ki kira min nurse, ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Ita ma ba ta yi magana ba ta fita. Can sai ga ta tare da nurse sun iso. Sannu madam, nurse ta faɗa a yatsune. Yawwa, so nake ki ringa kula da ni because ba na buƙatar wannan mayyar a nan. A firgice Umaiza ke kallonta tana mamakin ƙarfin hali irin na Yusaira. Ban gane mayya ba, mayya ce wannan ɗin? Nurse ɗin ta tambaya cikin tsoro. I mana, ita ta yoye min ciki. Yusaira ta faɗa ba tare da shakkar komi ba. Zaro ido Umaiza ta cikin tsananin firgicin jin sharrin da Yusaira ke kala mata. What? Shi ne abin da nurse ɗin ta faɗa tare da ficewa da gudu. Can sai ga ta dawo da police guda uku. Ke, ki fita daga cikin hospital ɗin nan peaceful ko kuma mu fitar da ke da ƙarfi. Hawaye ta ji ya sauko mata sannan ta ce, wallahi ni ba mayya ba ce. Duk familin mu babu mayu. Kafin ta ankara sun fara ingiza ta waje, nan da nan jama'a suka fara taruwa. Ana neman ba'asi. Nan kuwa nurse ta fara koro musu bayani, nan da nan aka mata ca a kai. Shooting ɗinta aka yi da waya ko ta ina, in ban da kuka babu abin da take yi, numfashinta har sama-sama yake yi, tsantsar tashin hankali. Ita ko a mafarki bata taɓa tunanin za a kira ta da mayya ba. Har waje aka raka ta suna mai tir da halinta. Gudu-gudu sauro-sauro ta dinga tafiya har ta yi nisa, amma har lokacin kuka take yi. Da ƙafa ta taka zuwa gidansu da yake daga gidan zuwa asibiti babu wani nisa sosai. Mai gadi na ganin ta ya fara washe baki saboda sosai suke ɗasawa da shi. Because Umaiza ba ta da matsala, kowa nata ne, tana da kirki sosai. Abin mamaki, yawan mutuniyar tashi ko kula shi bata yi ba, ta yi shigewarta cikin gida. Jikin shi ya yi sanyi because daga gani kuka ta yi saboda jan da fuskar ta yi. Tana shiga cikin gidan ta yi zaman daɓas a ƙasa tare da sakin kuka mai cin rai. Sai da ta yi mai isa ta sannan ta ɗauki wayarta ta danna wa Iqbal kira, bugu ɗaya biyu ya ɗauka. Jin an ɗauki kiran ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Nan da nan hankalin Iqbal ya tashi sosai because a zaton shi wani abu ne ya ƙara samun Yusaira. A tsawace ya ce, za ki yi shiru ki faɗa min abin da ya faru ne ko kuwa? Cikin ajiyar zuciya ta ce, anti ce ta ƙala min sharri, wai ni na shanye mata ciki. Alhamdulillah. Shi ne abin da Iqbal ya faɗa cikin ranshi, amma a zahiri kuwa sai ya ce, ban gane ta ce ke kika shanye mata cikinta ba. Cewa ta wai ni mayya ce har da tara min jama'a. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka sosai, maganar ke cin zuciyarta. Ya isa, ki yi shiru zan mata magana. Ya faɗa a hankali. Daman kawai na faɗa maka ne ka sani saboda ni daga yau na daina aiki a wajenku. Zan tattara kayayyakina na bar muku gidanku, zan koma ƙauyenmu. Tunda aikatau ɗin ba dole ba ne. Allah sarki. Wani irin tausayin Umaiza ya ji a zuciyar shi, shekarunta 3 kenan da fara musu aiki. Amma ko kaɗan bai taɓa kama ta da laifi ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ya faɗa mata, ai shi kenan ya wuce. Zan tura miki kuɗi account ɗinta in na samu time. Na gode sosai, Allah ya sanya alkhairi. Ta faɗa tare da kashewa. Kiran Yusra ya yi, bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Da kuka ta fara mishi sallama, kukanta ba ƙaramin shigar mai kwanya yake yi ba. A hankali ya ce, Heartbeat, ki daina kukan nan, kina tayar min da hankali. Cikin jan hanci ta ce, Umaiza ta yawaye mana cikinmu, wallahi yarinyar mayya ce. Cikin kwantar da murya ya ce, it is okay, Allah zai ba mu wani, ki daina kuka kin ji. Gyaɗa kanta kurum tai kamar yana gabanta. Murya ta ji yana faɗin, zan turo Zuwaira, ƙanwar shi ce.
Ta zo ta taya ki zama kafin a sallame ku. Because na so juyowa a yau ɗin, amma a yanda na tarar da jikin malam ban jin zan iya barin shi, kuma kin san mutane ba lallai su fahimce ni ba. Amma insha Allahu gobe zan dawo. To mai sona, a dawo lafiya, ta faɗa. Amin heartbeat, take care and I love you. Thank you, ta bashi amsa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke bayan ya dropping, ga kuma tausayin heartbeat ɗin shi na ratsa shi, ko kaɗan bai so zubar mata da ciki ba yadda ta nuna tana so. Gabaki ɗaya sauran cikin da take zubarwa bata taɓa nuna tana so ba, amma haƙiƙanin gaskiya shi yara biyu kawai yake so a rayuwar shi. Gashi kuma Allah ya bashi su a lokaci ɗaya. Oxford. Zaune suke a kan kujerun restaurant, gabansu kuwa pizza ne da kuma ice cream. Kallonta yake yi ko ƙyaftawa babu. Kar wani ya cinye ni fa. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Dariya mara sauti ya kafin ya ce, ai gwanda ni, because in kika fara kallon mutum har rasa nutsuwarsu suke yi. Kai yamu, ta faɗa. Da gaske mana, ya faɗa tare da sipping ɗin coffee ɗin shi. Goge hannunta da kuma bakinta ta yi da tissue, sannan ta fuskance shi da kyau ƙwayar idanunta a cikin nashi ta ce, what about maganar da na ce za mu yi? Limshe ido ya yi sannan ya ware su a kanta kafin ya ce, ina jin ki Zulina. Sai da ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, dama contract ɗin da na yi signing kafin kuɗin da na yi signing kuɗin shi is 30 billion banda na zanen. Waro idanun shi cike da mamaki sannan ya ce, you mean 30 billion? How? I mana yamo, ni ma I was so surprised lokacin da kamfanin Aston Martin Brand Cars suka zo wajena wai na zana musu wani motar da suka nuna min. Da na zana musu sai na ga wasu abubuwan da bai kamata a ce babu a cikin motar ba. So I explained it to them, sai suka ce na ajiye wannan a gefe na ƙara zana musu wani. And ka san zane na tsanani baya wuce 5 minutes ta gama shi. Sai na ƙara zana wani tare da sa abubuwan da babu a wancan. They were so surprised, inda a lokacin suka nuna wa ogansu ta Skype. Nan kuwa ya na'am da shi har ya kai ga ya ce min tunda ina da basira a kai, me zai hana ni ma na zana musu wanda akwai a kaina. Ba ɓata lokaci na hau zanawa, in taƙaice maka ne musu 10 different zane. Kuma kar ka manta ko ciniki ba mu ba. So ogansu ya ce su taho mishi da shi, wai za su min magana akan kuɗin in sun isa wajen ogansu. Bayan sun tafi kuma na ƙara yin imagining ɗin wasu daban. Nan kuwa na shiga zana different types har guda 20. Ina ce zan nuna maka in ka dawo daga Dubai. Amma abin mamaki ko kwana 2 ban ƙara ba suka sake dawowa wai na sake musu wani because wa'incan har sun ƙera kuma sun siyar. I was so amazing, so ba ɓata lokaci na fito da waɗanda na zana. Juyawa suka yi da shi can, ogansu was like wow, shi ne fa after one week suka dawo min da proposal ɗinsu. Wai suna son su ɗauke ni a matsayin nasu, ma'ana ba zan sake zana wasu car brand hoton mota ba sai su kaɗai. I was like wa'annan ba su da kai ne. Na ce ai ba zai yi ba because aikina ne. Shi ne suka ce za su bani 30 billion. Yamo, I was like alhamdulillah, because farin cikin da na shiga ranar ba zai misaltu ba, amma sai dai ban wani nuna musu ba. Inda na ce musu it is business, zan yi ƙoƙarin ƙin karɓar wasu car contract ɗin, amma su sani daga zarar wasu kamfani ɗin sun yi offering ɗina kuɗin da ya fi wanda suka bani kuma, to sai dai su yi haƙuri, which sun yadda, amma saboda gaba. Na sa aka yi yarjejeniya da su a rubuce inda na yi signing, su ma suka yi in case of in cases. Sun kuma ce ya zama sirri, wai ba sa son a sani because ka san abubuwansu kamar competition ne. Ya ka gani, na yi abin kai kuwa? Masha Allah, shi ne abin da Murad ya faɗa a sararin mamakin basira irin na Zulfa yake. Allah sarki, da yanzu tana ƙauyensu. Da ƙila ma an mata aure, da yanzu duk baiwar da Allah ya mata da sun gusar mata da shi a cikin rashin sani. Da ba su ma san tana da irin wannan baiwar ba. Yanzu a ce ‘yar wannan yarinyar ta malla. Magana ta ne ya katse mai tunani inda take faɗin, to kuma ya mo bayan na dawo daga Indiya dama akwai wani awaiting contract wanda na ce musu sai na dawo zan neme su. Ina dawowa sai ga su sun zo. Factory suka bani na zana musu guda 10 different. Sun yi offering ɗina 5 billion. In taƙaice maka yanzu ina da 35 billion banda kuɗaɗen da nake da shi a account ɗina.
Waro idanun shi ya yi, he cannot believe a ce ‘yar wannan is a multibillionaire, ko magana ma ya kasa. Hannun shi da ta riƙe ne ya sa shi dawowa daga duniyar da ya lula. Ya dai ya moɗina? Mamaki nake yi ‘yar ke ɗin nan. Kai, ya kamata a yi celebrating. Kenan zulin Murad ta fi Murad ɗin ta kuɗi. Tunanin da ya shige ta ne ya sa ta cewa no, ba sai mun yi celebrating ba. Ko ni da kai da kuma Umma muka yi ya wadatar, kuma har azumin godiya ne. Kuma ni ban fi ka kuɗi ba. Wa ya faɗa miki baki fi ni kuɗi ba? Don't forget fa, ni fa kuɗin abu ɗina ne, ke kuma kuɗin guminki ne, ya faɗa. Na gode sosai Yamo, I will forever be in debt to you. Ta faɗa cikin gangarowar hawaye. Matsawa kusa da ita ya yi sosai tare da goge mata hawaye ya ce, haba Zulina, you don't have to. Ba na son wannan hawaye, ni abu ɗaya kawai nake buƙata daga gare ki. Cikin sauri ta ce, meye ne? Ko meye a shirye nake na yi maka. So nake ki dinga min addu'a, shi kenan. Ai in wannan ne kullum a cikin maka nake yi, ta faɗa tana murmushi. Addu'ar me ake min? Ya tambaye ta tare da ɗage mata gira ɗaya. Wannan kuma tsakanina da mahaliccina ne, ta faɗa tana ƙiƙƙifta mai ido. Furzar da iska ya sana ya ce, ba damuwa, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Amin ya mu, mu tafi zan nuna maka abu. Ke kam kullum cikin nuna min abu kike yi. Gashi har yau ni ban nuna miki komai ba. Limshe idanunta ta yi sannan ta buɗe kafin ta ce, ai ni in kai ne ka gama nuna min komai a rayuwa. Ba tare da ya yi magana ba ya ɗauki red Judith ɗinsa a kan tebur. Romantically ya miƙa mata hannun shi, ita ma ba musu ta miƙa mata nata. Sai da ya yi kissing hannun tukunna ya miƙar da ita. Muryar ta ya tsinkayo tana cewa, ni kam ya mo ban taɓa ganin ka da manyan kaya ba, kullum cikin ƙananun kaya. Murmusawa ya yi sannan ya ce, kar ki damu, ranar auren mu zan sa. Allah ya kai mu. Ita fa shashashar bata san aurenta da shi yake nufi ba. Wajen motarsa suka yi nufa sai da ya buɗe mata tukunna ya je ya zagaya ya shiga shi ma. Suna isa gida ya ƙara buɗe mata ƙofar ta fito, kasancewar da yamma ne shi yasa suka samu Ummi a waje wajen shan iska. Gaishe ta suka yi, ta amsa musu cikin farin ciki ga tausayin Murad ɗin da yake ratsa ta. Ta san duk wani mahaluƙin da zai so Zulfa to a bayan Murad suke. Because duk wanda ya zauna da Murad to ba sa taɓa rabuwa har sai sun san wace Zulfa a wajen shi. Gashi abu kaɗan Zulina kaza, Zulin Murad kaza, ko kunya baya ji because baya shayin faɗa ko a gaban waye kuwa. Allah ya ga zuciyarta. Da ba dan da ba dan ba da ta ba. Kawo mata fruit ɗin da aka yi ne ya katse mata zancen zuciyar da take yi, su kuwa har sun shige cikin gida. Sawa ta ya ɗauko wani drawing board. Ana kawowa ta sa aka buɗe sannan ta salami ma'aikaciyar, shi dai kallon zanen yake. Wani an yi su daban-daban har guda biyar amma duk a board ɗaya. Da yake ƙato ne, daga baya kuma ya mayar da hankalin shi kanta. Alamun ƙarin bayani. Ya moɗina, kullum shirme na kake saurara ba tare da ka nuna baka sha'awar ji ba. Amma yau kan ba shirme zan faɗa maka ba. Kuma na san za ka yi alfahari da ni. Ta faɗa cikin murmushi. Shi ma murmushin ya yi sannan ya ce, shirme, wa ce miki maganganunki shirme ne? Ko kaɗan, because duk maganar da ya fito daga zuciya ko da kuwa a cikin hauka ne, to ki sani ba shirme ba ne. Ke ce dai kike ganin kina min shirme, kuma ki sani kullum cikin alfahari nake da ke. Da gudu ta rungume shi, wasu ƙwalla na zuba daga idanunta, a hankali ta ce, ina mugun son ka Yamu, Allah ya bar mu tare. Cikin sauri ya ce, amin ya Allah. Raba rungumar ta yi sannan ta ce, dama so nake na fara business, wonderful idea. So yanzu wani irin business kike son ki fara? Ya tambaya cikin son jin abin da za ta faɗa. Zaunar da shi ta sannan ta ɗauko wani beautiful stick. Zanen farko ta fara nunawa. Wannan wajen zan buɗe shopping mall ɗin da duk faɗin Najeriya ba a taɓa kamar shi ba a cikin garin Abuja. Wannan kuma irin su guda 36 za a gina, ina son na buɗe orphanage home da shi a kowane gari. Brilliant idea, Zulina. Ya faɗa cike da jin daɗi. Murmushi kurum ta yi sannan ta ce, na ukun kuma ina son buɗe art gallery showroom a cikin Dubai. Which na san you will help me out tunda ku ne masu garin Dubai ɗin. Dariya ya sannan ya ce, wai mu ne masu Dubai? Yi mana, ku ne ai, ta faɗa ita ma tana dariya. The fourth one kuma Architecture school zan buɗe shi a Abuja. This last one kuma zan buɗe haɗaɗɗiyar school a ƙauyenmu. Ya Mo, ya kaga plans ɗina? Wani farin ciki ne ya ratsa shi, murmushi ya mai kyau sannan ya ce, "You are so talented, Zulina. Very nice idea. So yanzu ya plan ɗin za su kasance, because ba na son ki ɓata lokaci?" Haka ne, tunda akwai kuɗi, na san within a week za su gama komai da komai. That means yau yau zan tura kuɗi a fara gini ɗin. Daman already na zaɓi area da nake so. Kai Zulina, kin yi wariya. A ce duk wannan plan ɗin ban da ni aka yi su. Ya faɗa yana ɓata fuskar shi. Ayya, I'm sorry kawai dai. Ayya. I'm sorry, kawai dai ina son na maka surprise ne. Ta faɗa mai cikin turo baki, "It is indeed a surprise, Zulina." Fira irin ta masoya suka dinga yi. A week later, ayyukan sun kammala, sauran kawai zuba kaya a ciki. Art gallery ɗin da za a buɗe har an zuba zanennuka a ciki, sauran kawai a yi taron buɗewa ne, amma exams ɗin da Zuli ta fara ya sa su dakatarwa. Zaune take laptop a kan filo ɗin da ke kan cinyarta while littafi na gefenta. Kuma alamu sun nuna karatu take yi because baki ɗaya ta tattara hankalinta ta mayar da su akan abin da take yi. Sanye yake cikin short nika, sai dai short sleeve top mai ɗaukar ido. Yau kam gashin kanshi ya ɗan kwanta a bayan shi. Alamun dai ba a taje ba. Gashin luf-luf a jikin shi. Murmushin hannun shi ɗaya riƙe da cup, ɗayan kuma plate ne wanda yake cike da cookies, kasancewar ba wani babban plate ba ne. Inda take zaune ya nufa, baki ɗaya bata ma lura da shi ba, sai faman rubutu take yi a cikin littafi. Zaman da ya a gefenta ne ya sa ta ɗan dakata da abin da take yi. Da murmushi a fuskar shi yake kallon ta. Ita ma murmushin ta mayar mai tare da kaɗa mishi ido. Dariya ya kafin ya ƙara matsowa gab da ita. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Zuli na, karatun ya haka, ki zo ki sa wani abun a cikinki." Ya matsa fuska ta yi, still idonta na kan littafin hannunta, tana faɗin, "No Yamu, ba na jin cin komai, ka san gobe ina da exams. Kuma Allah ya gani ko karatu ban yi ba. Kuma tun da safe Umma ta ce kin ƙi cin komai, ko tsoron ulcer ba kya ji, kuma ai na ga cin abu ba zai hana ki karatu ba." Ya faɗa cikin kwantar da murya. "Ni kam a'a," ta faɗa cikin shagwaɓa. Lumshe idon shi ya sannan ya ce, "Let me feed you," ba tare da ya jira cewar ta ba. Ya nufi bakinta da cookies ɗin. Ganin cookies a daidai bakinta ya sa ta buɗe baki, daman kuma Allah ya gani yunwa take ji. Cike da so da ƙauna yake feeding ɗinta da abubuwan da ya kawo. Ganin wa ita kawai yake bayarwa sa ta ajiye laptop ɗinta a gefe. Ɗaukan cookies ɗin ta nufi bakin shi da shi. Ya so ya yi gardama amma kuma zuciyar shi ta hana faruwa hakan. Buɗe baki ya karɓa sannan shi ma yana ba ta har suka cinye ba su sani ba. Har sanda hannunsu ya haɗa cikin plate ɗin kafin suka farga. Dariya dukkaninsu suka yi a lokaci ɗaya. Shayar da ita Prison Monkey Cocktails ɗin yake yi cike da ƙauna, ita kuwa sai karɓa take yi. Shigowar Umma ne ya sa shi sauke kwaf ɗin daga bakinta tare da mayar da hankalinsu kanta. Ganin kamar fuskar Umma da alamar damuwa ya sa Zulfa ƙarasawa inda take. Nan kuwa na ga ashe anko suka yi da Murad because ita ma short nika ta sa. Amma ita akwai safa mai kamar takalmi, wato sparkle slipper socks. A hankali ta karasa wajen Umma tare da riƙe hannunta sannan ta ce, "Umma na, me ya faru? Na ga fuskar ki wani iri." Ajiyar zuciya Umma ta sauke sannan ta ce, "Na samu kira daga Azare. Wai malam baya jin daɗi kuma ya ce yana son ganawa da mu." Mu kuma Umma? Ta tambaye ta. I, shi ne na ce musu ni zan zo saboda ke kina jarabawar ƙarshen ki ne. Kuma ba zai yi a ce kin bari baki ba. Yanzu kina nufin bari na zaki ni kaɗai? Ta faɗa cikin sanyin murya. To ya na iya, ‘yar Umma? Kuma ai ba ke kaɗai ba ne tunda akwai Murad because na san ko da bayan raina ne shi mai kula da ke ne. Murmushi mara sauti Murad ya yi tare da shafa kanshi ya ce, "Yaushe za ki tafi?" Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.